Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Me sa 'yan Izala, ahli sunna, salafawa ba su a maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama? Me sa 'yan Izala ba su yin maulidi? Wato a wajen mu ahli sunnati wal jama'a, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fi ƙarfin a ce wai a shekara wata ɗaya kacal za mu ɗauka domin farin ciki da haifuwarsa, domin tunawa da shi. A wajen mu manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Manzon Allah ya fi ƙarfin a ce wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu za mu ɗiba a cikin wata wai muna farin ciki da haifuwarsa, muna tunawa da shi. A wajen mu manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam za mu wato ɗauki wata ɗaya kacal domin tunawa da shi? Manzon Allah za mu ɗibi wa 'yan kwanaki ƙididdigaggu domin tunawa da shi? Manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Yanzu manzon Allah wata ɗaya, wasu kwanaki ƙididdigaggu, ina? Ai mu kwana 360 muke namu maulidi ɗin ahli sunnati wal jama'a. Kwana 360 duk ranakun shekara muke namu maulidi ɗin. Kai, ba ma a ranakun shekara ba, a kowane wato a minti, a kowane second, ai mu muna namu maulidi ɗin ne. Kamar ya idan mun zo sanya tufafi, sai mun farin ciki da zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai mun tuna da alherin da ya zo mana da shi, mu sanya tufafi yadda ya ce a sanya. Idan mun zo kwanciya, sai mun tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun farin ciki da haifuwarsa, mun kwanta yadda ya ce a kwanta. Idan mun zo cin abinci, idan mun zo shan abun sha, idan mun zo fita daga gida, idan mun zo shiga, mu'amala da iyali, mu'amala da makota, mu'amala da 'ya'ya, duk abun da za mu yi, to sai mun tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun yi yadda ya ce a yi, mun bi sunnarsa, mun makalkale wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kafar katako. Shi yasa maza ga yan bid'a suna jin haushin mu, don kome mu sai mu ce sai manzon Allah ya yi, sai manzon Allah ya ce a yi. Shi yasa suke jin haushin mu. Zaka ji suna cewa komai sai manzon Allah ya yi. Eh, sai manzon Allah ya yi. To mu koshi muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu manta da shi ba ma, bele a ce wai mun ɗauki wani wata domin tuna da shi. Dama kullum muna tare da sunnarsa, muna tare da koyarwansa, muna farin ciki da zuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma fa maulidin da yan bidi'a suke yi, yan ɗariƙu suke yi, su da kansu sun san wannan maulidin da suke yi manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Ka san wani abin mamaki? Ka duba littafin Al-Insaf fi ma qila fil Maulidi na Abubakar Aljazairi, za gani sai bayan karni na bakwai, alƙarnu sabi alhijiri, shekara 700 da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tukunna aka kirkiro musu irin maulidin da suke yi, bayan mutane wato magabata na ƙwarai sun kare a duniya, fitintinu ya shigo cikin al'umma musulmai, an karya wato khilafa islamiyya, daular musulunci an karya ta, wato bidiyoyi sun shigo cikin aƙidu mutane, wato sarakuna ma sun lalace ilaman rahima rabbuka. A lokacin fa aka kirkiro musu irin nasu maulidi in ba magabata na ƙwarai lokacin a duniya. Ka san wani abin mamaki? Ba fa ba malami ne kirkiro musu maulidin da suke yin nan ba fa, ba malami ne kirkiro musu ba, wani jahili ne ya kirkiro musu, wani sarki wanda ko mutunci bai ishe sa ba, domin yana fitowa cikin mutane na tikar rawa ko a jikinsa. To wannan sarki ne fa ya kirkiro musu maulidin da suke. Wani sarki ne jahili, Almalikul Muzaffar, shi ya kirkiro musu wato wannan bidi'a na maulidi wanda suke yi bayan shekara 700 fa da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, da a ce maulidi alheri ne, da a ce maulidi addini ne, to wallahi da sahabbai sun rigaye mu, saboda sun fi mu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi mu kuma wato son alheri. Wallahi da sun riga mu sahabbai, da tabi'ai sun riga mu, da tabi'u tabi'ina sun riga mu, da ce addini ne, saboda sun fi mu ƙaunar manzon Allah, sun fi mu kuma son alheri. Amma ba su yi ba, kenan ba addini ba ne. To wannan Almalikul Muzaffar shi ya kirkiro musu wannan bid'a din. Da ya kirkiro, aka ce sun da ya yanka, wato kaka ɗauka fa cewa maulidi a masallaci aka fara, ana zikiri da ambaton Allah a masallaci. Dama da fareti nan da kaga suke da haka aka fara maulidi din, ana wato rawe-rawe, ana kiɗe-kiɗe, ana wasu abubuwa da wanda ya kama ma da addinin Kiristanci ne, ba musulunci ba. Domin ko mahaukaci aka ce masa sahabbai Annabi da Abubakar da Usman da Ali da sauran sahabbai masu falala irin suna na Aisha, suna na Hafsa, suna na Fatima, Ko mahaukaci aka ce masa za su fito, Annabi da sahabban sannan masu daraja su fito suna rawa suna fareti a titi ana kaɗe kaɗe, ai ko mahaukaci ba zai yarda ba. To wannan yayi kama ne dama da addinin Kiristanci, wani abin da suke na fareti da waye. To a haka fa maulidin da mai fara, a haka aka fara. Wannan Almalikul Muzaffar aka ce, ka duba littafin Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, da ya kirkiro wannan maulidi din, aka ce sun da yanka raguna ɗaya, raguna dubu wato 500, 500,000 raguna yanka, wato tumaki kenan. Haka nan aka ce wato dawakai guda 100 ya yanka. Sannan kuma wato abubuwa na zaƙi aka ce wato sun da ya ƙwarya ɗaiɗai kusan ƙwarya 30,000, wato abubuwan zaƙi wanda ake ci na zaƙi kusan 30,000. Haka dai ya ta dafa abinci, sai kuma aka zo ana wato kiɗe-kiɗe kiɗe-kiɗe, ana rawe-rawe. Aka ce tun sallan azahar sai lokacin sallan alfijir, shi da kansa ya fito yana rawa cikin mutane tun sallan azahar sun da garin Allah ya waye, haka suna rawa suna kiɗa. To a haka fa aka fara maulidi. Kuma farkon wanda ya rubuta littafi akan maulidi shi ma fa karni na bakwai ɗin, bayan shekara 700 da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, farkon littafin da aka rubuta akan maulidi. Ka san waye rubuta littafin? Sunansa wato Abul Khattab Ibnu Dihya. Abul Khattab Ibnu Dihya shi ya fara wallafa littafi akan maulidi. Shi yasa duk littattafan musuluncin da ake koyon musulunci ba za ka kalli babi akan maulidi ba. Da za ka ɗauko Sahihul Bukhari ba za ka ga babi akan maulidi ba, ko ka ɗauko Sahihul Muslim, ko Sunanun Nasa'i, ko Sunanun Tirmizi, ko Sunanu Ibn Majah, ko Sunanu Abi Dawud, ko kuma ka ɗauko Musnad na Imamu Ahmad, ko kuma wato ka ɗauko littafin wato Muwatta na Imamu Malik, ko kuma ka ɗauko su musannafat, ba za ka taɓa ganin littafin da ake koyon musulunci a ciki, ake koyon addini a ciki, ai maka wani babi akan maulidi ba. Gabaki ɗaya ba su san da wannan ba, su a su ba addini ba ne, yasa ba su rubuta a littattafansu ba. To farko wanda ya rubutu akan wannan maulidi shine wato Abul Khattab Ibn Dihya ɗin nan, shi ma karni na bakwai ne hijira. Aka cin da ya rubuta littafi akan maulidi ɗin nan, sunan littafin At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nadhir. Sunan littafin, farkon littafin da aka rubuta akan maulidi kenan, At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nadhir. Da ya rubuta wannan littafi din, aka ce wato sai ba wannan sarkin da ya kirkiro musu maulidi din, Al-Malikul Muzaffar, ya ba sa littafi din. Da ya ba sa littafin, wato sai da ya ba sa wato kyautan dinari ɗaya, dinari 1000 na zinari ya ba sa wato kyauta. To a haka maulidin da yan bid'a suke ya fara. Annabi bai san da maulidin ba, sahabbai ba sani ba, tabi'a ba sani ba, tabi'u tabi'ina ba san da haka ba. To wani zai iya cewa eh to idan maulidi bid'a ne, to ai ana aikin alheri kamar yi wa Annabi salati, ciyar da abinci da ambaton Allah a gurin, shin za samu lada? Sai mu tambaye wanda ya tambaye mu wannan, sai mu ma mu ce masa idan mutum ya yi sallah ba a lokacin sallah din ba zai samu lada? Ba ladan da zai samu. Idan mutum ya yi sallah kafin lokaci ya shiga bai da lada, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitabu mawquta, aikin banza, domin lokacin ba sasa yin sallah ba, lokaci bai shiga ba. To haka nan wanda ya maulidi, duk abin da a gurin ya aikin banza, babu lada. Saboda me? Saboda abin da yayi din ba wanda ya sa sa. Kamar da wanda ya sallah lokaci bai shiga ba, ba wanda ya sa sa, bai da lada. To haka mai maulidi duk abin da ya babu lada, ba wanda ya sa sa. Kai ba ma babu lada ba, zunubi zai samu, saboda yana wa Annabi cin gyara, yana gani ai ga wani alheri Annabi ya ɓoye bai nuna wa al'umma ba, su sun gano. Manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kenan ba lada sai ma zunubi. Kenan duk wanda yake son tsira to yi maulidi irin na ahli sunnati wal jama'a, ya makalkale wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kullum ya zama yana tare da sunnar Manzon Allah, yana tuna da manzon Allah da alherin da manzon Allah ya kawo wa duniya baki ɗaya, to sai ya tsira. Amma in dai maulidi na bid'a wanda ake wa manzon Allah cin gyara, to ya sani cewa fa ya nemo wa kansa ruwan dafa, wato ya nemo wa kansa halaka. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah tabbatar da mu akan sunnar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.